Karo na huɗu a kimiyyar Musulunci. Wannan magana in kun saurara zai inganta lafiyar ku. Zakakuran masana lafiya sun yi wani bincike game da lafiyar ƙwaƙwalwa. A ƙwaƙwalwa akwai wata hanyar sadarwa wanda ake kira glymphatic system. Ita dai wannan kafar ta fi yin aiki idan ana bacci. Daɗin gushi kuma ta fi yin caji da raba wuta idan mutum ya kwanta barci ta ɓangaren tsagin dama. Saɓanin idan ka kwanta bacci ta sauran ɓangarorin, ninkin ba ninkin ba ninkin. Har kwamfuta suka sa suka auna, idan mutum ya kwanta bacci ta tsagin ɓangaren dama, glymphatic system za ta samu caji 69%. Idan mutum ya kwanta ta baya, za ta samu 14%. Idan mutum ya kwanta ta rubda ciki kuma 13%. Na san da sannu za su gano illolin kwanciya rubda ciki. Annabi ne ya hana mu dama, kuma wannan su a yanzu suka sani a wannan karnin. Mu shekara 1400 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa in za ka kwanta bacci, ka kwanta ta tsarin ɓangaren dama. Hadisin na nan a cikin Bukhari da Muslim. Kun ga hadisin wa an Anasin, an karbo daga Anas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Man arada an yanama ala firashi, wanda ya nufin kwanciya akan shimfiɗarsa, fanama ala yaminihi, to ya kwanta a tsagin sa na dama. In ba ku da inda zaka duba a Sahih Bukhari, ku shiga sunna.com, hadisan kutubu sitta duka suna nan a ciki. Kuma manyan malaman Musulunci irin su Ibn al-Qayyim, Ibn Hajar da su An-Nawawi sun fito da ma'anar hadisin kamar haka. Sun ce kwanciya a tsagin ɓangaren dama hakan na taimakon lafiyar jika. To, idan ma mutum ma yanzu bai yarda da koyarwar Annabi da malaman Musulunci ba, ai ya yarda da koyarwar Farfesa Michael Nedergaard yadda da ƙawayenta. Su suka yi wannan bincike, suka zauna suka gano cewa kwanciya a ɓarin dama yana da alfanu ga glymphatic system na ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ma da karo na biyar.